Wani hanyoyi kamata a ce a bi? Insha Allah ɗan China ne, ɗan ina ne, duk in dai abun irin wannan alaƙa ta shiga a tsakaninku, wani hanyoyi kamata a ce a bi saboda a warware wannan matsalan salum alum?
Farko dai, in dai an san ba mutum za a bashi ba, kar aka dinga karɓan kuɗinsa.
Na'am.
Kaga karɓan kuɗi da ɗora masa hidimomi, ai ya nuna za a yi da shi ne. To duk da aka ce ba za a yi da shi ba fa, wannan babbar fitina ne, kwantar da ita sai abun da hali yayi.
Na'am.
Ko Allah ya yi zama ya ja muku ma, za ta iya bin ku. Sannan na biyu, kar a bar su su shaƙu, ko da ba a karɓan kuɗi, kar a bar yarinya ta shaƙu da yaro ko da wanda yake neman ta, in an san ba bashi za a yi ba.
Na'am.
Idan suka riga suka shaƙu, to daga baya kuma an ce ba za a yi ba, nan ma wata abun nan wata fitina ne. Sannan kar a sake masa, zai iya keɓanta da ita, zai iya shiga gida ya hira da ita ko ina, zai iya ɗaukan ta ya kai ta wani wuri, kuma nan gaba lokaci guda kuma a zuwa ce za a datse abun.
Za a yanke.
Kaga bai zai ba wannan, ko ma dan wace ƙasa ne. Saboda haka abun da ya kamata shine mataki na farko, idan za a aurar da yarinya, duk mai son ta ya je nemi izinin iyayenta kan ya fara nema. Izinin nema daban, neman a baka kuma daban. Daga izinin neman nan sai an tantance menene ya halin mutumin ne yake, ya cancanta ko bai cancanta ba, wanda ya kamata a bawa ne ko wanda bai kamata ba. Shikenan, in ba wanda bai kamata ba ne sai a bashi haƙuri kawai, a bashi uzuri.
Sai ka tafi.
Shikenan, bai riga ya shiga ba, bai riga ya yi asara ba. In kuma wanda za a bawa ne, sai a ce to ka je ka nemi fahimtar juna da yarinya, in dai tana son ka za mu baka. Kuma kar a bari abun ya daɗe, kar a bari ya daɗe. Shikenan, daga nan sai a yi a gama kawai. Wani
Lokaci samari ne su ma suna da naci ne malam, ko da an ce ba zai ba sai ga kuma su ta zagayowa ta bayan fage suna abun nan ɗinsu.
A to in an taka musu birki kan ai baka ji Hausawa sun ce dole kanwar naki ba ne? In an kiyaye da duk bai isa bai yi ba, duk nacinsa ai sun san inda suke zuwa, sun san inda suke zuwa. Saboda haka ka tsare iyalanka, ka tsare su. Amma yanzu wannan mutumin in ya tabbata ba musulmi ba ne ma, in ba musulmi ba ne misali, don ba babu tabbas musulmi ne ko ba musulmi ba, to in ba musulmi ba ne ma, me alakan sama da yarinya? Ta ya aka yi ma za su yi alaka?
Yanzu abu ne da ya yaɗu sosai, za ka ga wani ya zo, wata ta zo daga America, wani ya zo daga America, daga ina ne, sai a zo abun nan.
Sai a zo a social media.
Eh, a ni na je America, abun nan shi kenan ni me Hausawa suke cewa kakata ta yanke saƙa ne ko aka ce malam karin magana Hausa ne.
To Allah ya sauke. To kaga dai yanzu akan samu mutum ya musuluntar da mace ya aure ta, a ce ya neme ta ita musuluntar, amma yana da ya kaga mace ita kuma wai ta zo miji wanda ba musulmi ba wai ta musuluntar da shi ta aure shi, yana da wuya.
Kawai da eh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.